A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa man ittabahu ila yawmiddin. Assalamu alaikum ya ikwatul islam wa ikwatul iman. Am jama'a, a yau muna ɗauke muku da bayani a game da fassarar mafarkin kaɗaituwa, mutum ya gan shi shi ɗaya. Amma jama'a, kada ku manta ku danna mana alaman subscribe, sannan ku share, ku like, sannan ku danna mana alaman ƙararrawa domin in mun sa sabon bidiyo ku samu bayani. Malamai sun ce mafarkin kaɗaituwa, mutum ya yi mafarki cewa ya gan shi ya kaɗaita da abin da yake yi na sana'ansa, ko kuma ya kaɗaita akan wani ra'ayinsa shi shi kaɗai. To wasu malaman suka ce ita kaɗaituwa yakan yi nuni akan ƙasƙanci. Amma idan mutum wani mai shugabanci ko wani sarki ko wani babba sai mafarkin cewa gashi shi kaɗai ya kaɗaita, bai da waziri, bai da wani aboki na fira ko abokin zama. Gashi kuma cewa yana kiran mutane amma ba su amsa mishi. Wannan yana nuni akan wannan shugabancin nashi zai ƙwace, za a cire shi. Idan kuma mai mafarkin ba a'a mutane yana daga cikin amawa gabaki ɗayan mutane ne, ba wani mai sarauta ba ne, normally mutum ne, wannan yana nuni akan zai talautu, zai sadu da talauci, ko kuma wasu masoyansa za su ƙaurace mishi, ko masoyiyarsa, ko zai rabu da wata budurwan shi. A nan za mu taƙaita muku wannan bayani na fassarar mafarki. Idan kuna da ƙarin bayani sai ku bibiye mu a YouTube channel ɗinmu Ya Musawa TV Gwada. Za mu kasance masu sauraron ku insha Allah.